Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya faɗi yadda yake girmama Atiku Abubakar har yana kiransa da baba. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya bayyana cewa zai ci gaba da jefawa Atiku Abubakar ƙalubale a siyasa duk da girmamawa da yake masa a matsayin dattijo. Kashim Shettima ya bayyana hakan ne a cikin dariya yayin wani taron tunawa da cikar tsohon gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi shekarun 60 da haihuwa a Abuja. Daily Trust ta wallafa cewa Kashim Shettima ya buƙaci shugabanni su haɗa kai domin kawo ci gaba da duk da bambance-bambancen jam'iyyu. A yayin jawabinsa, Shettima ya tuna da yadda ya ringa sukar Atiku a zaɓen 2023, yana harba masa zafafan maganganu saboda siyasa. Sai dai ya ce Atiku ya ɗauki sukar da salama, saboda haka yana masa kallon dattijo, wadda a tattaunawa a bayan fage yake kiransa da baba. Bayan Shettima ya ce zai ci gaba da sukar Atiku da maganganu a 2027 duk da girmansa da yake, mahalartan taron sun fashe da dariya, wadda hakan ya sanya Atiku murmushi.
Alhaji Atiku Abubakar GCON. During the political cycles, I was the agent provocateur, and I took pot shots at him. But being an elder statesman, he took it calmly. In private conversations, I addressed him as Baba. But come 2027, I will still take the pot shots at him.
A kwanan nan Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin rage ƙarfin jam'iyyun hamayya domin hana su yin tsari a siyasa. Atiku ya ce gwamnatin Tinubu na amfani da kuɗi wajen lalata jam'iyyun hamayya, yana mai cewa an raba miliyoyin nerori ga wasu jam'iyyun siyasa domin su rabu da adawa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kara da cewa lokaci yayi da 'yan adawa za su haɗa kai domin barar da gwamnatin Tinubu a zaɓen 2027. Ya buƙaci shugabannin hamayya su yi haɗin gwiwa domin samar da haɗakar da za ta kawar da APC daga mulkin 2027. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci shugabanni su haɗa kai domin ci gaban Najeriya ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Ya ce makomar nahiyar Afirka ta dogara ne kan nasarar Najeriya, saboda haka ya zama dole shugabanni su yi aiki tukuru domin amfanin al'umma. Kashim Shettima ya roki shugabanni da su mayar da hankali kan ci gaban ƙasa maimakon rikice-rikicen siyasa da zai jefa ƙasar nan cikin matsala. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.